Ɗaya daga cikin matasan malaman Salafiya ya faɗi dalilin da ya sa ilimi ya lalace, inda za ka ga malamai suna bin son zuciyarsu, suna barin koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan suna fifita ƙungiyoyi akan ainihin addinin Musulunci. Wannan matashin malami dai a yayin hirarsu da wani babban malami, Malam Abubakar, ya zayyano wasu dalilai waɗanda suke kawo rarrabuwar kai da kuma yanayin da yake bayuwa zuwa son zuciya da kuma nuna ƙungiyanci a addinin Musulunci. A 'yan kwanakin nan dai ana ci gaba da tafka muhawara tsakanin 'yan Izala da kuma 'yan ɗariƙa da Salafawa da kuma sauran al'ummar gari akan wasu kalamai da wani malamin Izala ya yi. Sai dai zancen da ya tayar da hazo, gwamnati ta shiga inda ake ƙoƙarin zama da malamin domin a tattauna. Sai dai a zuwa wannan lokacin malamai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wannan ƙadiyya da ta faru, inda gwamnati ke ƙoƙarin yi wa kowane adalci tare da nuna cewa ba a nuna son zuciya a cikin lamarin ba. Sai dai wasu daga cikin malamai na ganin gwamnatin kamar ba za ta yi adalci ba.
Abu na farko abin da yake haifar da wannan shine rashin tsoron Allah. Abu na farko abin da yake haifar da wannan shine rashin tsoron Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Domin Cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5 a Ƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
I'dilu.
Kada ƙiyayyar da kuke ma wa'insu dangin mutane ya hana ku ku yi musu adalci. Ku yi musu adalci, yin musu adalcin shine yafi kusa zuwa ga tsoron Allah. Wanda za mu ga a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam cike take da yin ma mutanen da manzon Allah baya son su, baya ƙaunar su, amma manzon Allah ya musu adalci. Kamar hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, hadisin Abu Huraira da manzon Allah ya bashi kula da taskokin hatsi a Madina. Sai ya dinga kama wani tsoho tsakiyar dare yana zuwa yana ɗiba yana sacewa. Ƙarshe dai wannan tsohon sheɗan ne. Kuma ya gaya ma Abu Huraira cewa in ya riƙe Ayatul Kursiyu da daddare ya karanta su ɗaya, babu wani aljanin da zai iya cutar da shi. Amma manzo Allah ya ce ya yi gaskiya kuma shi maƙaryaci ne. Saboda adalci irin na manzon Allah
Maƙaryaci ne. Sallallahu alaihi wasallam. Yayi ma shedan ma adalci.
Ya ma shedan ma ya mai adalci, wanda shedan shine ƙarshe. Duk wanda za a ɗauko a ce baya addinin mu, baya fahimtar mu, bai aƙidan mu, shedan da ya sama yake da shi.
Ya hayyu ya qayyum.
Amma ya yi masa adalci.
Gaskiya.
To wannan yana daga cikin abubuwan da in muka duba za mu ga Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa Annabi Musa da Harun, izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan. Ku tafi ku biyu zuwa ga Fir'auna, ya wuce wuri, ya wuce iyaka, ya zaƙe, ya ce shine Allah, amma ku gaya masa zance mai taushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Mai yiwuwa zai iya jin tsoron Allah ko kuma ya wa'azantu da abin da za ku faɗa. To duk wannan yana nuna tsananin adalcin da yake cikin wannan addini. Abu na farko rashin tsoron Allah. Abu na biyu, abin da yake haifar da wannan shine rashin samun jagoranci daga wajen malamai masu zurfin ilimi ko masu shekaru da yawa. Galibi jagorancin addini an bar shi ne a hannun matasa wanda suke kai komo a harkar midiya. Manyan malaman da ya kamata su fito su shiga gaba wajen yin magana sai su ja baki su shiru. Da haka in su matasa suka yi magana zai zama sun wakilci hatta manyan da suka yi shiru. To wannan yana haifar da matsala. To matashi kuma yana da ragowar son zuciya tare da shi, akwai ɗan ragowa na son zuciya tare da